Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kamar yadda kuka sani, gobe da jibi da gata idan Allah ya sa muna da rai, Google President kuma shugaba na 'yan gaba gadi Ayatollah Tage, yau ma na sake dawa da wani zazzafan bayani bisa ga tsarin wani abu da yake faruwa a Instagram yake ta yawo akan wannan jaruma wato Amina Amal da kuma abin da ta aikata, wanda mun ga wasu matakai da aka ɗauka wanda bai kamata shugaban 'yan gaba gadi na Kannywood kaf shiru ba. To a tsari na gaskiya, idan mutum yana zargin an ɓata mata suna, to amai ake sawa mutum ya yi ya lashe, shine sai a mai da shi inda ije i ɓata sunan, ije i gyara wannan sunan da i ɓata. Amma zahiri a cikin duka da kyara da cin mutunci, gaskiya ban gano maslaha ba. Amma fa ina kuma kira daga babban murya da wannan abu da ya faru a yi haƙuri, kowa irin gumu ƙaddara, wannan magana ta kau, saboda idan ba ta kau ba to Google President kuma shugaban 'yan gaba gadi zan ci gaba da jawabi, kuma na gaba zai fi wannan zafi, zai fi wannan wuta.
Ta fi ƙarfin Amina Amal ne, ta fi ta ɗaukaka, ta fi ta kuɗi, ta fi ta shekaru, ta fi ta sanin manyan mutane. Shi yasa take so ta yi amfani da wannan daman domin ta ga ta wulaƙanta ta. Ni a nawa tunanin kenan. Amma idan ba haka ba, ai akwai lokacin da jaruma ta taɓa ce ma Hadiza Gabon da Laila 'yan lesbian, kuma ta kira sunansu firi, duniya ta sani, ta kira sunansu ta faɗa. Me yasa baki je kin ɗauki jaruma kin kawo gidanki kin zane ta ba, ko kin duke ta, ko ki bi ta nata gidan ki duke ta? Ki je mana, je ki, je ki, kaki bari sauro ya riga ki zuwa, je ki.